To yanzu kuma sai batun turka-turkar diplomasiyar da ke tsakanin Jamhuriyar Nijar da makwabciyarta ƙasar Benin. Inda ƙungiyoyi da wasu 'yan kare wato da wasu 'yan ƙasar suka soma bayyana gamsuwarsu game da ci gaban da aka fara samu wajen shawo kan rikicin diplomasiyar da ya ɓarke tsakankanin ƙasar Jamhuriyar Nijar da Jamhuriyar Benin. Bisa shiga tsakanin da tsaffin shugabannin ƙasashen wato ƙasar ta Benin biyu suka yi a ƙarshen makon da ya gabata. Daga birnin Yamai ga wakilin Gazali Abdu Tasawa.
Safa da Marwa da tsafin shugabannin ƙasar ta Benin Nicéphore Soglo da Dakta Boni Yayi suka yi a makon da ya gabata tsakanin biranen Yamai da Kwatano, waɗanda suka share kusan watanni 10 suna zaman 'yan murna tsakaninsu. Suka yi nasarar shawo kan shugaba Talon na Benin da kuma takwaransa Janar Abdurrahman Tchiani na Jamhuriyar Nijar, waɗanda suka amince a kafa wani kwamiti wanda zai haɗa wakilan ƙasashen guda biyu da kuma tsaffin shugabannin ƙasar ta Benin guda biyu. Taron da zai zama na faɗawa juna gaskiya da kuma amincewa ga shawo kan matsalar rikicin diplomasiyar da haɗa ƙasashen guda biyu ta hanyar lumana. Malam Bubakar Sallau, wani ɗan fafutuka a Nijar, na daga cikin masu goyon bayan shirin.
Abin nan ya kai wurin da ya fara ba da tsoro, don saboda a ce cikin zaman nan na duniya makwabci da makwabci su yi wata kusan 10 ba su shiri, kuma ya zamanto sauran makwabta ƙasashe babu wanda ya zo ya neme ku sulhu, an zira ido ana kallon ku. To da ya zamanto shugabannin ƙasa guda biyu sun yi na'am, sai in ce amma Allah godiya. Kenan yanzu wannan tabarma da za a shin hudawa ta neman sulhu a shiryar da wa'annan ƙasashe makwabta guda biyu, Ubangiji Allah ya sa wannan abu a ci nasara.
Su ma dai daga nasu ɓangare 'yan fafutukar da ke kawo goyon baya ga mulkin sojan Nijar irin su Malam Bana Ibrahim cewa suka yi sulhun abu ne mai kyau.
Mu dama ba kiyawa mun kai ba, amma bayan da mun ka kori dakarun Faransa, sai mun ka samu tabbas cewa da yawa cikinsu yau suna bisa kan iyakar Benin. To abin da muke jira a cikin tattaunawa da ya kamata a yi shine ƙasanmu dai mun fuskanci matsalolin tsaro, duk tushen daga can Benin ya huto, tunda muna da labaru wanda sun ka nuna cewa a cikin Park W can na ake shigowa a cikin kasashenmu na IOS a kawo muna har. Kenan wannan abu ne da ya kamata a magance kahin a samu sulhu tsakanin kasashenmu.
Sai dai ƙungiyar Rodad da ke fafutukar kare haƙƙin ɗan adam da demokarasiyya a Nijar, ta bakin shugabanta Malam Lawal Tsayabu TSA, cewa ta yi akwai wasu matakan da ya kamata ƙasashen guda biyu su ɗauka idan suna son yin nasara a cikin wannan zaman sulhu da za su yi a tsakaninsu.
A yi ajanda na haɗin kai. Wannan ajanda ɗinkin zai ƙumshi kawal tsaro na tsakanin ƙasashen biyu, harka ta wajen man fetur, harka ta buɗe iyaka, don saboda a samu ayyuka na yau da gobe na kasuwanci su komo. Idan ana so ya yi nasara shine sai masu ɗanyen baki da ɗanyen magana cikin ƙasashen biyu a taka musu birki, don saboda su bar sakin magana wadda za ta raunar da zuciya kuma a koma baya.
To amma kafin kaiwa ga zaman kwamitin sulhun, tsafin shugabannin ƙasar ta Benin sun buƙaci mahukuntan Nijar da su ma su aika da wata tawagar manyan mutane a ƙasar ta Benin kamar yadda suka yi zuwa Nijar, matakin da suka ce zai ƙara haifar da yarda da aminci a tsakanin ƙasashen guda biyu da kuma zai iya taimakawa ga samar da kyakkyawan yanayi na zaman taron sulhun da zai gudana a nan gaba. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
Ta yanzu kuma sai fagen wasanni. An kammala.